Kauran Bauchi Media TV.
To alhamdulillahi, wa'annan nasarori yana da alaƙa da tsayuwa da kuma jajircewa na shi mai girma gwamna, ta yadda za mu iya cewa tun da muka yi aikin hajjin bara mun yi zama, don mu kaman a matakin management mun yi retreat na kwana 2, wato mun zauna mun yi ironing dukkan problem ɗin da muka samu, muka kuma tattauna cewa to ya za mu yi mu samu mafita a cikin waɗannan matsaloli. Muka kuma rubuta mafita a kai, kuma muka tinkari mai girma gwamna da su, wanda kuma alhamdulillah, misali yanzu BTA mun yi jirgi huɗu, gwamnati mai sunansa a Central Bank ba su sake mana BTA ba, amma tun da na isar da mai girma gwamna ya ba mu dama, muka nema ta wani wuri, muka zo muka sallami alhazai. Wannan BTA da duk muka ba mu alhazai ba BTA ne da officially aka ba mu shi ba, mu muka nemo ta hanyar yadda da yassarewa mai girma gwamna, muka sallamo alhazanmu. Sai sa alhazai suka zo a kan lokaci, saboda daga cikin tsarin readiness na a baku jirgi sai kun ce kuna da BTA. Matukar BTA ku bai shiga hannu ba, ba za ta ba ku jirgi ba, don ba za a sako alhazai ba su da guzuri ba. So amma alhazai tun daga jirgi na ɗaya, kamar da na gaya muku, har jirgi na huɗu, wannan kuɗin nemo shi muke yi tsakanin wato ainihin shi mai girma gwamna da mu a hukumance, mu nemo kuɗin mu zo mu sallami alhazai. Sai a jirgi na biyar BTA mu ya fara zuwa. Saboda haka duk kuɗin BTA mun nan a nema muka yi, sai da muka samu muka warware wa'inda muka nemi kuɗaɗen a wurin su, kafin kuma muka zo da sauran kuɗin alhazai muka zo muka ba su ana. Da farko muna godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu dama muka iso wannan gari mai albarka lafiya, kuma muna godiya wa shi mai girma gwamnan jihar Bauchi da yake ba mu wannan dama na wannan gagarumin aiki na lada na kula da bakin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sannan kuma muna jinjina ga dukkan jami'ai, tun daga shi Amirul Hajji har dukkan sauran membobinsa, board members da dukkan guide, preachers, kowa muna ganin irin ƙoƙari da yake yi, musamman ku 'yan social media. Gaskiya Bauchi ba abin da za a ce, dan mutumin da yake zaune a Bauchi yana bibiyan abubuwa ɗaya bayan ɗaya, yana ganin komai na aikin hajjin nan da yake gudana. So kuma gashi mun zo mun tarar da ku alhazai duka ba wani damuwa, alhazai suna cikin annashuwa da walwala, wanda yanzu kafin na yi magana da ku na je na duba abincin da aka kawo ma alhazai, kuma alhamdulillahi abin a yaba ne, abin a jinjina ne, abin a ƙara jinjina ne ma shi mai girma gwamnan jihar Bauchi da kuma sauran ma'aikata gabaki ɗaya. Kuma kamar yadda kowa ya sani, mun shiga wannan wata ta Zulhijja, wanda yau 2 ne ga wata. Abin da ya rage bai wuce kwanaki 5 ba a fita wato zuwa Mina domin aiwatar da ayyukan aikin hajji. So alhamdulillahi dukkan abubuwa na wanda ake ya kamata a bi ana kan bibiyan su. Misali yanzu wannan abu da ke wuyana shine suke kiran shi ID card na permit na zuwa na shiga aikin hajji, wanda duk bai da wannan ID card, ko shakka babu ba zai shiga area Mina ba, ballantana ya je ya aiwatar da aikin hajji. Muna kira na musamman ga su alhazanmu, duk wanda aka bashi wannan ya yi ƙoƙari ya kiyaye kayansa, kada ya yi wasa da shi. Kuma in har ya ma samu wata matsalan da ya ɓata ko wani abu, ya yi reporting da wuri kafin a zo wannan rana. Gaskiya aka zo wannan rana ba ka da shi, tsakani da Allah ba za ka iya wuce a ka shiga area da za a yi ayyukan aikin hajji ba. Kuma abin da ya shafi ayyuka na wayar da kan alhazai, muna ganin malamai suna bi gida-gida, suna yin wa'azozi, suna isar da abubuwa. Sannan ba cikin ikon Allah, bit by bit ɗin na ana ɗibo alhazai daga Madina. Already yanzu mu alhazai jirgin ƙarshe ma sun yi sati a Makka. Jirgin ƙarshe ma da suka zo sun yi sati a Makka, ba maganar jirgin farko ba. Su kaga sai godiya, kuma ana sa ran komawa da wurwuri. So insha Allahu bana kan kowane alhaji zai yi murna, zai ji daɗi a game da yadda operation ya kasance.
Abin da yake a gaba still kuma shine muna da issue na manyan jakakkuna, wanda mun ga tsarin da bana ya zo mana a kai. Kowane shekara akan kawo manyan jakakkuna su, amma a bana kuma sai aka ce an kai mana shi can, wanda mun ba mu mutane, wasu sun zo da nasu, amma majority kuma ba a zo da shi ba, wanda shi ma muna kan processing, wanda muna sa rai insha Allah nan da gobe zuwa jibi za su zama ready su ma.